قال وحدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أن عمر بن الخطاب كتب إلى أبي موسى الأشعري أن صل العصر والشمس بيضاء نقية قدر ما يسير الراكب 3 فراسخ. Kai sallar la'asar farkon lokaci akwai rana tana da haske, gwargwadon daga lokacin da za ka yi sallar la'asar mutum ya yi tafiyan mil 3 ko mil 6 ko mil 9 kafin rana ta faɗi. Wa an sallar isha'a ma bainaka wa baina sulusul layl, kai sallar lisha tsakaninka da sulusul layli. Fa in akharta ila shatr al-layli fala takun min al-ghafilina. In ka jinkirta sallar isha ya kai rabin dare, to kar ka zamo min al-ghafilina, kai ka bari sai lokacin sallar isha ya wuce tukun kai. La takun min al-ghafilina, kar ka zamo cikin rabkanannu. Qala wa haddathani Yahya an Malik an Yazid bin Ziyad an Abdullah bin Rafi' مولى أم سلمة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنه سأل أبا هريرة عن وقت الصلاة. Ya tambayi Abu Huraira lokacin sallah. Faƙala Abu Huraira, sai sayyidina Abu Huraira ya ce, ana ukhbiruka, ni zan baka labarin lokacin sallah. Salli zuhra idza kana zilluka mithlak. Kai sallah azhar in kaga inuwarka daidai da kai, ma'ana da kai da inuwan duk tsawon ku ɗaya, shi ma lokacin azhar ne. Wal asra idza kana zilluka mithlaika, sallar la'asar lokacin da inuwarka yayi biyunka, ma'ana kaga ka zama rabin inuwan kenan ko. Wal maghriba idza gharabat ash-shamsu, magariba kuma rana ta faɗi. Wal isha'a ma bainaka wa baina thuluthil layl, isha kuma tsakaninka da 1/3 na dare. Wa salli subha bi ghabashin, yani al-gharas, kai sallar asuba da sauran jijjifi da sauran duhu. Duk wa'annan ana nuna lokacin sallah farkon lokaci da ƙarshen lokaci kenan. Qala wa haddathani an Malik an Ishaq bin Abdullah bin Abi Talha an Anas bin Malik annahu qala kunna nusalli al-asra, ya ce mun kasance muna sallar la'asar. Thumma yakhruju al-insanu ila bani Amr bin Auf, sai ya je unguwan Bani Amr dan Auf. Aka ce unguwansu yana gabashin ko yana gabashin masallaci Madina ko yana a awali, ba na tafiyan farsakhi kenan, tafiyan mil 3. Fayajiduhum yusalluna al-asra, sai same su suna sallar la'asar, su ma ba rana ba ta faɗi ba tukunna. Qala wa haddathani an Malik an ibn Shihab an Anas bin Malik annahu qala kunna nusalli al-asra thumma yadhhabu adh-dhahib ila Quba. Yace muna yin sallar la'asar, sai mutum ya tashi bayan mun sallar la'asar ya je Quba. Fayatihim wash-shamsu murtafi'a, har ya kai Quba, sa'an nan kuma rana tana da ƙarfi har yanzu tana sama. To sai aka ce ba Quba ake nufi ba, abinda ake nufi a abin nan kenan, masallacin Quba yayi nisa da yawa. To aka ce Imamu Malik ai yafi kowa sanin Madina, shi ya faɗa ya ce wancan, shi ya faɗi wannan. To don an ce daga masallaci zuwa Kuba ai zai kai mil 16 ko 17 ko 19. Da wahala mutum ya yi tafiya ya yi sallar la'asar ya kai Kuba. Lokacin mai yake ana tafiya ne a kar, wanda ke da ƙoƙari yana da abin hawansa, abin hawa kuma ba mota ba ce, tafiya ake a hankali. To shine sai aka ce e Kuba, Imamu Malik da ya faɗa ya fi kowa sanin Madina, lissafi ya yi, la'akari ya yi da inda aka ce za a je ɗin, zai zo ya faɗi kuma inda ake tafiya. To sai aka auna duka aka ce eh yana nuna cewa ai sallar la'asar farkon lokaci kenan. قال حدثني يحيى عن مالك عن ربيعة بن أبي عبد الرحمن عن القاسم بن محمد أنه قال يتي ما أدركت الناس إلا وهم يصلون الظهر بعشي. Wai ai na ban riski mutane ba sai suna sallar azhar bi ashiyin, lokacin yamma suna sallar me azhar kenan. Saboda lokacin azhar farko dama rana tana fitowa ne daga gabas, Sai ka gan inuwa ka ta bayan ka ta yi tsawo. Duk sa'an da rana ta kusance ka, inuwan sai ga inuwan na raguwa har rana ta zo tsakar kanka, sai ka waye gari baka da inuwa ko gabas ko yamma. To da zarar ta koma yamma kaɗan, to sai ka fara samun inuwa gabas, to lokacin azahar kenan. Har inuwa ya zo ya daidai da kai, har inuwa haka zo biyunka, to an kama lokacin la'asar kenan. To azahar da la'asar suna haɗuwa a cikin daruri har zuwa faduwar rana. An fahimta abin da suke nuna mana kenan? Ko azahar na da lokaci biyu, la'asar na da lokaci biyu, magaruba lokaci ɗaya, isha lokaci biyu. Aka ce wayan suka ce magaruba ma tana da lokaci biyu.